Wutar lantarki a Najeriya tana da babbar muhimmanci sosai, domin rashin wutar lantarki a Najeriya tana ɗaya daga cikin faɗuwar tattalin arzikin ƙasar.
Ɗungurungun ma.
Sosai. Wutar lantarki rashinta ya kawo matsaloli sosai ga masana'antu manya-manya da ƙanana na mutane su kansu. Saboda yanzu idan ka kalla, mai aski yana amfani da wutar lantarki ne ya yi askin shi. Idan babu wuta, alal misali, zai using janareta, zai ƙara kuɗin ya yi askin. Amma fa tabbas ba zai samu wannan garaɓasan samun riba kamar a ce ya yi amfani da ita wutar lantarki ba.
Wato duk dai inda aka je aka dawo ta fi sauƙi sama da wani abu.
Ta fi sauƙi sama da wani abu. In ka duba mai ƙaramin ƙarfi kenan. Sai ka koma gurin su manya-manyan kamfanunnuka masu amfani da wannan wutan. Babban kamfani ne yana amfani da wutar lantarki, maybe kamfani na ruwa, masu sai da ruwan gora. Suna injinansu suna using wuta ne na lantarki su. To in babu wutan nan, za su yi using janareta ne su yi. To idan suka yi using janareta fa, kuɗi za su ƙara.
Kenan yana daga cikin matsalar hauhawar farashin kayayyaki, Ƙarancin wutar lantarki.
Yana daga ciki. Yawwa, domin ai idan mutum ya using janareta, ai da ya using ko ya using mai ne na fetur, ko kuma ya using diesel, Ko kuma gas.
Ko kuma gas.
Kaga dole shi ma zai ƙara kuɗi saboda siya yi. Wancan kuma fa da aka bashi, wanda in a wata ma zai biya kuɗin, ba zai biya kuɗin da ya siya wannan mai na kullum ba.